Daga ƙarshe 'yan uwa, yanayin nan da muke ciki dole sai mun tashi tsaye. Ni a waje na mu ɗauki mataki kamar guda huɗu. Na farko, gyara alaƙar mu da Ubangijinmu da tsarkake bauta gare shi, mu nisanci shirka da kuma bid'a. Shirka ba irin musibar da bai haifarwa. Na biyu, mu nisanci zunubai, musamman kuma manya, wanda don muka san muna aikatawa, mu kiyaye sabon Allah yana haifar da musibu a bayan ƙasa. Abu na uku, yanayin ya wuce kawai mai fira mu ce Najeriya sai du'a'i, kowa ya watsi. Wannan kuskure. Ko jiya na ambata a wasu wurare da dama, mun shiga matsaloli a baya da yawa, mun ɗauki matakai masu yawan gaske, kuma Allah ya biya mana buƙata. Amma musibar nan da muka shiga ba mu taɓa shiga irinta ba. Amma abin mamaki, babu wani mataki da aka ɗauka kusa ma da irin matakan da aka ɗauka wa musibin baya wanda ba su kai na yanzu ba. Ƙurewa idan an yi fira a ce a yi addu'a, amma kuma ba a yi. Limamai ba a kunuti a masallatai. A individual ɗaiɗaikunmu ba mu ware minti 1 ko 2 ku roƙi Allah ta'ala ya ba mu mafita akan wannan. Wannan kuma kuskure ne babba. Ni ina kallon dole ne mu rinka mobilizing juna a duk inda muka zauna. In an yi fira an tashi, an ce an kai hari waje kaza, an yi kaza, an yi kaza, to mu faɗakar da junanmu fa, abin nan fa ba magana a zauna a yi fira ba ne kawai a tashi. Dole ne a yi addu'a, mu ranka ware lokuta na musamman, mu ranka tawassuli da ibadu da muka yi na karatun Alkur'ani, na majalisin ilimi, ko ba haka ba ne, na zumunci, na wani aikin alkhairi, mu yi tawassuli, mu ranka sa iyalanmu, 'ya'yanmu, matanmu, ko ba haka ba ne, su rinka sawa, domin in ba abin ya wuce haka to kuma ya zan la haula wala quwwata illa billah. Na fata mun gani. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kula. Sannan mataki na huɗu, wallahi sai mun ƙoƙarin rage ma kanmu tsoro da fargaba da razani, ko ba haka ne? Mu zan masu jan hali, masu ƙarfin hali. Ba daidai ne kawai mu rinka zama kawai a zo a kaɗa mu ko a kawo mana farmaki kowa ya noke a ɗaki ba. Sai an canza salo, kowa ya fito na kowa ya fito ya abin da gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Kuma dole ne kowa ya kintsa ya mallaki abin da Allah ta'ala ya bashi, ya mallaka gwargwadon mustawan shi, ko ba haka ba ne? Gwargwadon mustawan shi Allah zai taimake shi. Usama ne ina kallon a yaƙin Badar takobin shi ya kari, me annabi ya bashi? Ba bishiya ba, ba dan balgacin bishiya ba ne aka bashi ta aikin da takobi take. Dan dama ai Allah ta'ala ne yake, kai kawai za ka yi riko da sababi. To mai da haka muna kallon waɗannan abubuwa, dole ne mu tashi tsayo mai yin daka, mu yi maganan zagi na shugabanni, mai yi haƙuri, suna da kuskure, suna da matsaloli, amma ba yanzu ba shine solution ba, ko ba gani? Duk wanda kake jin ya zalunce ka, ya cuce ka cikin shugabanni, ba shi da addu'an annabi sallallahu alaihi, ko ba ga wani? Kai yanzu ka nemi mafita kawai. Ni ina kallon wannan shine matakan da ya kamata a ce mun ɗauka tsakani da Allah. Amma har in ba haka ba to akwai matsala. Saboda haka kuma ku zama wakilai a duk inda kuke, a masallatan anguwa, kun gane ko? A masallatan anguwa da sauransu, dole ne mu ranka faɗakar da juna a gidajenmu da sauran makarantu, yara da malamai islamiyyu. Yara in an tashi addu'a, in an tashi karatu, wallahi su rinka da Yahudawa fa ƙananan yara suke, in suka yi ma Allah tawaye, Allah ya saba musu.
Sun san bakunan su ba tsarki, sai su sa yara su yi addu'a, su su rinka cewa amin, ko su su rinka addu'an yara su rinka cewa amin. Saboda haka abin ya kai haka gaskiya, saboda ya wuce in dai ministan tsaro zai wani jawabi wanda zai nuna kamar an gaza, ko ba wasu daga cikin gwamnoni za su rinka jawabi kamar an gaza, to kaga an kai musu wanda dole ne al'umma su taru su ga wani mataki za su ɗauka ma kansu. Mafi ƙarancin abin da za mu iya ɗan nan addu'a ni da kai, to mu ta yi. Allah ta'ala ya taimake mu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نسألك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم.